Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Fikira Tech and Crypto. Idan wannan shine karo na farko da ka shigo wannan tasha, ko kuma a'a, ka taɓa shigowa amma baka yi mana subscribe ba, ka daure ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne duk lokacin da muka ɗora wani sabon bidiyo mai muhimmanci a harkar cryptocurrency da ma dukkan wani technology za ka iya gani. A wannan bidiyo, insha Allah, kamar yadda muka sanar da ku, za mu yi bayani ne akan hanyar da ake bi a sayi coin ko kuma a yi trading ɗin ko kuma a cire kuɗin da aka sayi wani coin a wannan ita exchange ta Bundle Africa. To, idan baka buɗe Bundle Africa ba, za mu ajiye maka link na a ƙasa insha Allahu, wanda a ciki za ka ga inda za ka cire bundle, za ka cike sai kuma ka yi verify. To, da farko abin da za ka yi, za ka yi searching ɗin coin ɗin da kake so, ko kuma ka danna wannan see all ɗin daga nan gurin. Idan tana wannan tsohuwar, idan tana wannan sabon bundle ɗin kenan, sai ka danna see all ɗin kamar yadda muka ce. To, let me click on it. Yau gashi. To, sai ka yi searching ɗin coin ɗin da kake so ka siya. Duk gasu nan za ka gan su. To, let's say misali za mu duba, za mu sayi SAND misali. Gashi. To, kawai da zarar ya nuna maka, za ka danna wannan buy ɗin ne. Kawai sai ka danna buy. Sai ka zaɓi da me za ka siya, da naira za ka siya ko da BUSD ko da USDT, da su kaɗai ake iya siyayya. Misali, inda naira za ka siya, sai ka fito sai ka saka. Shine abin da kawai za ka yi. Da ka yi wannan kawai sai ka sa amount ka wuce. Shine nan abu na farko. To, kun ga yadda za ka yi siyayya. Za ka sa pin ɗinka da komai. In siyarwa ma za ka yi haka za ka yi, sell za ka yi. Sai ka zaɓi currency ɗin da kake so ya koma, naira kake so ya koma ko BUSD ko USDT. Sai ka cire ka ƙara siyarwa ya juya. Wannan shine abin da za ka yi ka iya sayar da coin ɗinka da yake a cikin wannan wallet insha Allahu. Kun ga mun koya muku saye da kuma sayarwa wannan. Sai kuma abu na biyu shine nan hanyar da ake cire kuɗi bayan ka saka kuɗi ka cire su daga cikin wannan wallet ɗin. To, kamar yadda kuka gani nan gashi withdraw, send, request. To, zan yi request, zan yi misalin su, zan ba da misali. Withdraw shine in za ka cire kuɗi. Send in za ka tura mai bundle kuɗi. Request shine in kana so ka request ɗin kuɗi daga wani mai bundle, to shine abin da za ka danna. To, mu za mu yi withdraw ɗin kuɗin, don haka za mu danna farko withdraw, gashi nan yayi sama ɓangaren gefe gefe ko, to za mu danna shi. To, za mu zaɓi cash link ɗin nan, withdraw with cash link. Za mu baku misali ne kawai. To, gashi misali za mu gwada muku ne, don haka za mu ɗauki ₦500 za mu tura ta. Za mu gwada. Don haka zan saka pin ɗina yanzu kamar yadda kuke gani. Gashi. Gwaji muke, don haka za mu gwada muku da ₦500 sai ku ga yadda abubuwan suke. Saboda ba ma so muyi abin da za ka zo kana abun nan. To, gashi nan suna magana in zaɓi account ɗin da za a saka min kuɗi. Don haka ni ina so a saka min kuɗina a Kuda Bank. Gashi nan misali in baka saka account number ɗinku ba, let me show you this. In baka saka account number ɗinka ba, to ta nan za ka saka add a new method. Ta nan za ka saka account number ɗinka sai ka shiga ka saka. In wani account number ne ma sai ka shiga ka saka shi a nan. To, don haka ni na zaɓi Kuda Bank zan wuce. To, gashi nan kowanne suna nuna min charges ɗin shi. Wannan ₦100, wannan ₦100, kowanne dai gashi nan abin da suke nuna min za a caje ni. To, kuma na sama dama duk in ka zo irin wannan na sama shi yafi kowanne sauƙi. To, zan zaɓi wanda yafi kowa saurin biya. Nan kaga gashi yayi order 2,000 da wani abu, nan kuma yayi 7,000 da wani abu. Don haka shi zan zaɓa. Zan zaɓi mai 7,000. To, gashi nan na buɗe ko. To, kawai zan danna send withdraw request. 500 na cire amma 400 zan gani. To, gashi nan zan abun nan ɗin shi. Don haka wannan shine abin da zan yi, sai in jira yayi payment. Zan iya shiga nan sai in yi mishi magana. Zan iya cewa hi. Huh?
I am waiting for your payment. Sani kenan ko? To gashi nan. Zan jira shi ya biya kuɗi. Shine nan abin da za a yi. To idan na yi haka shi kenan. Ga sunan wanda zan gani nan, account number, sunan shi nan ko Funso Ajibola ɗin nan. To gashi can an turo min saƙo daga wannan ɗin. Gashi nan ya biya. Ya biya kuɗi, gashi nan kuna gani daga nan. Wannan yana nuna min ya biya kuɗi. Kun gani? To zan je in duba, sun ce in duba account ɗina domin in gani. To kun ga nan gurin za ku ga ɗazu baya dannuwa amma yanzu yana dannuwa. To kar ka danna shi. Kawai kai minimizing. Ka koma ka shiga bankin ka. Kuda muka zaɓa, don haka za mu shiga Kuda Bank mu duba. To zan shiga app ɗina in ga nawa ne kuɗin da aka saka min. Don haka zan riƙe recording ɗin, idan ya buɗe sai mu ɗora. To gashi kun gani ko? Gashi nan Funsho Ajibola, dama haka sunan shi, kuma ga kuɗi nan sun shigo na gani, ga receipt nan kun gani. To zan yi minimizing, zan koma cikin bundle ɗina gashi. Gashi na koma bundle ɗina za ta buɗe. To tana kawai abin da zan yi sai in danna received ko? Gashi nan zan saka pin ɗina yanzu. Sorry. To na saka pin ɗina, gashi pin ɗina, zan yi confirming. Gashi kun gani? Kun ga zan ga gashi completed, gashi nan. Na yi withdrawing 500 3 minutes ago. Duk abin da ne za ku ga gashi nan, duk wani subscription, wannan transaction za ku gan shi a nan gurin. To wannan shine nan yadda za ka yi. To misali zan ba ku wani misali, sai ka zo ka tarar dama mun yi magana a yadda ake saka kuɗi. In ka zo ka tarar wannan transaction ɗin bayan ka yi minimizing ka zo ba ka tarar da shi ba, to za ka shiga nan gurin. Nan transactions ko? To gashi. Duk ga transactions ɗin da na gani nan. To nan gurin da apps ɗin nan shi za ka shiga. Da ka shiga wannan apps ɗin gashi nan kun gani ga cash link. Dama ta cash link muka cire kuɗin mu. To za mu shiga, za mu continue, za mu ƙara continue. To a nan gurin za mu ga duk transactions ɗin da muka yi, sai mu gyara wanda muke so mu gyara. A nan gurin let it open. To network ɗin namu ba shi da kyau amma gashi nan na ga sai buɗe. To kun ga gashi nan inda akwai ongoing za ka gani, in akwai completed za ka gani, in akwai wacce ta cancel disputed za ka gani a nan gurin. To gashi kun gani completed, kun gani duk wani transaction za ka gan shi a nan. To wannan shine a taƙaice. Muna ƙara tunatar da ku cewa ku daure ku yi sharing ɗin wannan bidiyo ga mutane domin su gani. Sannan idan wannan shine lokacin ka na farko, muna ƙara tunatar da kai in baka mana subscribe ba, ka mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum.